Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Adada sufufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqatid dunya ila yawmil qiyamati. Salatan tamla'ul azala wal abda zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahidu ya ahadu ya samad ya fardu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Allah Allah, alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan kafafe da muka saba gabatar da karatuttuka, musamman akan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi Foundation da kuma wato TikTok, shafinmu na TikTok da kuma Telegram da shafinmu na Facebook. Duk masu bibiyan mu a waɗannan kafafe, muna muku kowa fata alkhairi, musamman page ɗinmu na Facebook da TikTok da YouTube masu suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba kawo fa'idoji da karatuttuka masu matuƙar amfani da tasiri a rayuwa ta ɓangarori daban-daban, da ilimin falaki, ilimin astronomy, wato ilimin hisabi, tafiyar rana da wata, da kuma ɓangare na ilimin tanjim, astrology kenan, da dai sauran wasu fannoni da muke ƙoƙarin kawowa. Muna godiya sosai da waɗanda suke mana addu'a da fatan alkhairi da ma sharing da comment da liking, duka muna gani, muna godiya. Allah ya saka mu kowa da alkhairinsa. Kuma lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na wato ma iya cewa WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +2348133332289, ma'ana alamar tara plus kenan, 2348133332289. Masha Allah, alhamdulillah. Za mu yi bayani a taƙaice game da wani jalabi mai matuƙan tasiri mai girman gaske na samun sauƙi ga al'amura haka daban-daban na rayuwa, insha Allahu rabbi. Ana karanta wato Suratul Baqara. Suratul Baqara ake karantawa ƙafa ɗaya, amma in aka zo gurin Ayatul Kursiyu to za a tsaya sai a maimaita Ayatul Kursiyun ƙafa 170. Bayan an maimaita Ayatul Kursiyun 170, sai a karanta Ya Kafi, Ya Ganiyu, Ya Fattahu, Ya Razzaƙu. Waɗannan sunayen Allah, Ya Kafi, Ya Ganiyu, Ya Fattahu, Ya Razzaƙu, su za a karanta ƙafa 3000 a haɗe a tare, Ya Kafi, Ya Ganiyu, Ya Fattahu, Ya Razzaƙu. To wannan jalabi ne mai matuƙan gaske, mai matuƙan tasiri. Duk tsanani na rayuwa da ƙunci da damuwa da sauransu, in Allah ya so yarda, Allah zai kawo mafita. Ko ɗan kasuwa ne, ko ma dai wani irin harka sana'a kake, musamman ta halal, in Allah ya so yarda za a samu mafita, za kuma a samu ɗaukaka cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan sirri sirri ne mai girman gaske kuma mujarrabi, insha Allahu rabbi. Suratul Baqara, in aka zo Ayatul Kursiyu sai a maimaita Ayatul Kursiyu sau 170, sai a karanta Ya Kafi, Ya Ganiyu, Ya Fatahu, Ya Razzaƙu ƙafa 3000. In ko mutum bai iya karanta Suratul Baqaran ba, ba damuwa, zai iya karanta ita kanta Ayatul Kursiyun 170, sai ya ainihin karanta Ya Kafi, Ya Ganiyu, Ya Fatahu, Ya Razzaƙu ƙafa wato 3000. Ana kuma iya yin aikin ƙaranci a ɗauke shi tsawon kwana 7. In ma ka wuce 7 ɗin babu matsala. Yana da matuƙan tasiri sosai ta ɓangaren abin da ya shafi jalabi da janyo alkhairai da ma dafa'i da buɗewan ƙofofin alkhairi, insha Allahu rabbi. Haka kuma ana karanta Ayatul Kursiyu, za a sami ruwan Zamzam, sai a sami ruwan sama, amma ruwan saman an so a tarbe shi ba tare da ya taɓi kwano ba, ma'ana ko saman ɗaki. Ana iya tara roba ko wani mazubi musamman ya zuba direct daga sama cikin wannan mazubin. To sai a sami kuma ruwan Zamzam, sai a haɗa waɗannan ruwan guda biyu, da ruwan Zamzam da ruwan ma iya cewa sama kenan. To sai a karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 50, sai a tofa. Duk ƙafa ɗaya a karanta a tofa. Shi kuma wannan na lalura ce ga duk wanda Allah ya sa yana fama da wani matsala na rashin lafiya, ko da an rasa kanta, ko kuma mai wahalarwa ko mai jirkintarwa. So insha Allahu rabbi za a sami sauƙi. Ana yin shi ƙaranci tsawon aƙalla kamar kwana Ma iya cewa 3 in yayi yawa shine tsawon kwana 7. To da izinin Allah ana fara yi za a sami sauƙi. Ana sha musamman da safe sai a shafe jiki. In aka sha a shafe jiki, in aka haɗa ruwan zamzam da ruwan sama, kuma ruwan saman in so samu wanda bai taɓa kan kwano ba, so sai a ainihin haɗa ruwayen nan guda biyu, sai a yi wannan karatun na kursiyu ƙafa 50, sai a tofa, duk ƙafa ɗaya a tofa, da nufin Allah ya ba da lafiya da sauƙi. Ko da mai ciki ce za a iya mata a bata, da izinin Allah za ta haihu lafiya kuma za ta samu sauƙi gurin naƙuda insha Allahu rabbi. Za mu taƙaita na a ci gaba da kasancewa tare da mu akan YouTube ɗinmu mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, da shafinmu na Facebook da TikTok da dai sauran wuraren da muke gabatar da karatuttuka daban-daban, musamman lambar mu da muka ce ta shafinmu na WhatsApp da Telegram ita ce +2348133332289, ma'ana alamar tara plus kenan 234 sai 8133332289. Masha Allah, alhamdulillah. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Masha Allah, alhamdulillah.